To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wanne lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Yau muna Talata wanda ya daidai da 7 ga watan, wato 7 ga watan huɗu na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Ga mu tare da Sangom, kuma muna tare da Sangom kai tsaye a wannan rana. Kuma masu kallon mu da sauraron mu, in za ku lalube mu a masu kallon mu kai tsaye wanda suke so su yi wa Sangom tambayoyi, za ku lalube mu a lambar waya. Ga lambar waya nan mun rubuta muku a jikin sikirin ɗin waya ɗin. Za ku lalube mu a 09128784533, 09128784533. A lambar da za ku lalube mu kenan kai tsaye domin samun tattaunawa da Sangom a wannan shiri namu a kuma wannan rana ta Talata. Sangom, ka gaida 'yan kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a mutanen faɗin Najeriya, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Masoyanmu na ko ina ne, ina kowa fata alkhairi, sannan muna godiya 100% da ƙoƙarin da kuke yi a kanmu, irin addu'o'in da kuke muna na fatan nasara, to muna godiya sosai, ban ƙyale kowa ba.
Sangom, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, zan miƙa maka saƙon Alhaji Abubakar Ɓoyi Abu Doka Ba Gudu. Alhaji Abubakar Ɓoyi Abu Doka Ba Gudu ya aiko maka da kuɗi ₦5,000, kana jihar Katsina, ya ce a baka. Me za ka ce Alhaji Abubakar Ɓoyi Abu Doka?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai gida Alhaji, na ga saƙo, na gode sosai, na gode sosai. Allah ya bar zumunci, sannan Allah ya bar zaman tare. Sannan na gode sosai wallahi da irin ƙoƙarin da kuke muna. Muna godiya sosai wallahi. Muna godiya, sannan Allah a rinƙa taya mu da addu'a. Ko da dai mun san ana yi, amma a rinƙa taya mu da Allah.
To Sangom, za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in. Masu kallon mu kai tsaye a wannan tasha tamu ta Damben Mazaje TV, za ku lalube mu a domin tattauna da Sangom a 09128784533. Zan sake maimaitawa: 09127 bakwai biyu takwas kai 784533, 09128784533. Masu kallon mu, za ku lalube mu a wannan lambar waya kai tsaye domin samun tattauna. Sangom, ga shi ka duro jihar Nasarawa, wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda Allah ya kawo ka ajo na wato mai horar da ku ɓangaren Gurmaɗa, wato shine Awilo. Gashi ka zo ajo na Awilon Gurmaɗa, gashi kuma kana jihar Nasarawa yanzu a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Katsam kana jihar Katsina sai ga kisa da mai gidanka yayi wa Alƙanin Bello. Ya kaji, ya kai karo da irin wannan kisa da aka yi wa Alƙanin Bello?
A yawa, ai na ji daɗi sosai wallahi, na ji daɗi sosai wallahi. Saboda kisan ta mun daɗi wallahi sosai, na gode wallahi. Wallahi na ji daɗin kisan nan.
Ka ji daɗin kisan da Bahago yayi wa Alƙanin Bello?
Alƙanin Bello ba, gaskiya na ji daɗin kisan nan sosai.
Kusan za mu iya cewa Sangom, Alƙanin Bello yana cikin ɗan damben da ya tsokale wa Gurmaɗa ma ido kacokaf yanzu. Shi yasa yake cikin lissafin ku. Menene yasa Alƙanin Bello ya tsokale muku ido ku Gurmaɗa, ƴan damben Gurmaɗa da ƴan kallon Gurmaɗa gaba ɗaya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai Alƙanin Bello bai tsokale ma Gurmaɗa ido ba. Kawai dai yanayin harkar wasa ce kawai ta dambe yadda ake fafatawa. Amma ai mutum guda a gehe guda ba zai iya tsokane ma dubban mutane na ɓangare na wani ɓangare. Ka gane, duk da dai duk yadda yake, ka san dai duk yadda kake kana bugu wanga kana bugu wanga, sai an samu wanda baka bugu. Ka gane, to kaga ko ba zai yiwu ba a ce za ka tsokane ma kowa ido ba.
Kawai dai yanayin wasa ce kawai ta zo, sannan ya cancanta ma a yi dambe da shi. Ya cancanta sannan a kula shi yadda za mu iya dambe da shi. Tunda yanzu dai in dai neman suna ne dai yanzu wani mutum zai nema da shi zai nema. Duk irin shi ne sai su Autan Mamman, to su Alhassan ma da su Jiniyo da su ai kullum duk mutum ba zai ce wai da su za a nemi suna ko wani abu ba. Ka gane? To amma kuma duk su har da su suna cikin waɗanda akwai su cikin complete ɗin dambe wanda za a matsa musu kuma za a iya duk a ce ana dambe da su, ba Ali Ƙanin Bello ɗaya ba.
Kusan ana ganin cewa yanzu kun shata jan layi, wato kun shiga jan layi na wannan kisa da kai wa Ali Ƙanin Bello da kuma wanda mai gidanka ya yi masa a jihar Nasarawa, ya yi masa ladi waccan, wannan ladin ma ya masa. Ana ganin yanzu ku, musamman kai da mai gidanka, ana ganin kamar kun shata jan layi a ɓangaren Jamus. Ba kwa ganin cewa yanzu kuna cikin wani haɗari a ɓangaren Jamus?
To, Aliyu, kai ka sani wasa babu da ba ta kasancewa. Ba wai baka cewa baka ciki ba ko kuma ka ce wai kana ciki. Sai dai da Allah ya tsara abu in ya kasance da kai sai ka rungumi ƙaddara. Wannan ita ce Allah ya kawo ma. To amma kaga mu yanzu ba za mu ce muna cikin waɗanda Jamawa za su iya sa lissafin mu ko kuma mu ce ba mu ciki. Tunda ba mu ɗaya ba ne. Ai da yawanci akwai waɗanda suke dambe da shi. Kaga ko ba su buge shi ba suna damben nan ba wuya ba daɗi. Sannan ba mu ɗaya ba, akwai waɗanda kuma suke suna dambe da wasu yaran gihin jama'ansu suna ba su wahala, har waɗansu ma ana buge su. To haka ba za a zo a ce wai mu ɗaya za a tsone ma ido ba. Kaga ba zai yi ba.
Ai ana ganin cewa ku ne wanda kuka yi wa Ali Ƙanin Bello kisoshin da yana cikin tarihin dambensa.
To ai abin da za ka gani, kaga shi haka Allah ya ƙaddaro za a yi mai akan dambe. Kaga a yayin da ya buge, in baka mance ba, a gidan nan a Sokoto Garkuwa ya buge shi, Bago ya buge shi. A gidan nan duk ya zo ya rama kisa, ya koma Sokoto ma ya ƙara ma Garkuwa. Ka gani? To kaga ko don mu mun zo yanzu mun buge shi ba shine zai sa wai mu to mu ce wai ko kuma a'a mun ce har yanzu dai muna yi ne ba mu cin mai da ai ya kamata ba, saboda duk wanda kake bugu yau da gobe wataran sai ya rama. Tunda ba kai ɗaya ne Allah ke so ba, suna ba kai ɗaya ne. Amma mu mun san eh da cewa eh dai yanzu mun bugi mu gaskiya, mun yanzu mun yi dambe da shi kuma mun buge shi. To amma kuma mun san yau da gobe zai iya rama, tunda dai Ali kamar yadda yake faɗi ne, Ali yana yi mai yi ne, mai yi ne gaskiya, kuma yana dambe iya yadda dambe ta kama yana yi. To kaga don mun buge shi ba za mu iya wai mu ce wai mun yi alba eh, amma mu muna jin daɗi, sannan samfotan mu na Gurmaɗa kowa da kowa dai suna jin daɗi idan an ka buge, tunda dai shi ma ya yi ɓanna a Gurmaɗa. To kaga ana jin daɗi.
Kusan za mu iya cewa Ali Ƙanin Bello baya cikin wanda za a lissafa sawunsa a matsayin wanda ya wa Gurmaɗa mummunan ɓarna idan ka kwatanta shi da irin su Autan Mamman. Autan Mamman ya ga kisan da kuka yi wa Ali Ƙanin Bello, musamman wanda ka yi wa Ali Ƙanin Bello a jihar Katsina. Kafin mu tafi ga wannan tambaya ɗin, masu laluban mu kai tsaye za ku ci gaba laluban mu akan 09128784533, 09128784533. Kai tsaye za ku lalube mu. A yanzu muke tattaunawa da Sangwam a wannan tattaunawa tamu a wannan shiri namu na baƙonmu a yau. Sangwam, kamar yadda na gaya maka, Autan Mamman ya ce ya ka riga ka shigo jan layi, kuma ya ce jiran kai ke kuma za ka faɗo. Ka ji wannan batu nasa?
A ni an ce ya yi magana a kaina, amma ni wallahi ban ji shi ba. To sannan ma in ma jira yake na faɗo jan layin ba matsala ai. To ai kamar yana magana ne yanzu, ai ya san inda nike, na zauna Katsina. To in ina cikin lissafi ya kamata ya je ya tarar da ni a Katsina, ko kuma yanzu ina Maraba ya zo ya yo motar shi ya zo Maraba a zo a aza mana damben kai, ko ba damben kuɗi ba ya zo, ko damben kasuwa ne za mu iya yi. Eh, to sannan shi Ali ya nuna gwaninta, kawai dai da kaddara ta taho kuma haka za a rungume ta. Amma ya nuna gwaninta, iya gwaninta da zai nuna ya nuna, saboda ya je Katsina, ko kuma in ce ya je Sokoto, Bahago ya buge shi, Garkuwa ya buge shi.
Ya taho Maraba ya buge Bahago, ya taho Maraba ya buge Garkuwa, ya koma Sokoto ya buge Garkuwa. Ya koma Katsina na buge shi. Eh? Ya dawo nan, mun taho mun haɗu, mun yi dambe ran Lahadi. Duk da irin maganganun da ya yi ban razana ba, sannan ni ma duk da irin maganganun da na yi bai razana ba. Hakan bai sa mun yi damben nan ba, kuma an yi dambe ba wuya ba daɗi. Sannan da yamma kuma ya zo ya ƙara dambe da Bahago, Bahago ya buge shi. Sannan shekaran jiya kuma Bahago ya zo ya ƙara. Kaga ko ya kai gwani, inda Ali Kanin Bello ana ba ya kai gwani. Sannan duk wanda zai tsaya a yi dambe da shi, ya yi dambe da wanga, ya ba wanga, ya dawo ya ba wanga, kaga ya kai gwani.
Sangom, an ga dambenka a Katsina da kai da Dogon Messi. An ga Dogon Messi ya shanya ka. In na ce Dogon Messi ya shanya ka, kamar ya buge ka. Kuma damben nan an ji ka yi alfahari, shi ma Dogon Messi ya yi alfahari. Wannan dambe wacce kuka yi a jihar Katsina, ana ganin cewa dambe ce wanda kai baka yi tsammanin haka ba. Ya damben ta kasance ne har haka ta kasance?
Ka san duk ɗan azan ajizi ne ko? Sannan duk yadda kake dambe, gwani baya faɗuwa bami ne. In kana dambe ba a buge ka, to ba dambe ka kai ba. Kamar yadda Dogon Messi ya yi magana, na yi magana. Kaga idan za a duba, ya cika na cika. To amma ni Allah bai ƙaddari a ce wai ni zan buge shi ba saboda ba a bani ba. Allah ya ƙaddara shi zai buge ni a bashi kisa. To kaga ko ni wannan kisar da Dogon Messi ya yi min bata dame ni ba, tunda ko kafin ya buge ni na fara buge shi. Fansa ya ɗauka. To kaga ko ni ba zan ɗauke ta a wani abu ba, da dai a ce farkon damben mu ne ya buge ni, nan zan ɗauka kamar wani abu. To shi ramawa ya yi. To sannan ko yanzu ba wai na bar shi ba ne, ina so mu haɗu a wani wuri za mu yi dambe, ni kuma in nemi fansa in.
Kusan 'yan kallo sun ta tsaye gungumi akan wannan damben naka da Dogon Messi a jihar Katsina. Kai da gaske abin da 'yan kallo suke faɗa haka ne, ko kuma a'a kai ɗan wasa ne shi ma ɗan wasa ne, ko kuma akasin haka ne? Don 'yan kallo suna ce a'a wai ka buge Dogon Messi sai ya zama ba a ba da kisa, alƙalin wasa bai ba da kisa ba. Wai kai wa 'yan kallo bayani me ya faru ne har haka ta kasance?
Na buge Dogon Messi, ba alƙalin wasa ne bai ba da kisa ba. Na buge Dogon Messi. Wannan mai YouTube ɗin nan ya masu kallon mu ake ce mai? Ya nuna ya ce kisa ce. Ali Rahama ya tashi ya nuna ya ce ba kisa ba ce. To da ya nuna ba kisa ba ce, shi kuma Massa Aminu sai ya ce a koma dambe, ba kisa ba. Kaga shi lafari da har ya riƙe hannuna zai ɗaga. Sai Massa ya ce a koma dambe, ba kisa ba ne. To shi yasa mun ka koma dambe. Amma in don kisa ne, na buge Dogon Messi.
Me ya faru aka ce ba kisa ba ne? A'a danna ka san akwai misali in ka kalli irin su damben Garkuwan Cindo da Alasan, iri-iri an ga inda Alasan ne ya danna wuyan Garkuwan Cindo. Kaga wannan iri-iri za duk mai kallon dambe zai san cewa nan ba kisa ba ne. Kai ya ta kasance irin haka ne ta kasance, ko kuma ture shi kai, ko me ya kasance?
Ni ban ture shi ba, ban ture shi ba, saboda shigowan farko ne. Na riga na shigo na samai yadda ya kamata in samai, na samai, zan sauke hannuna ya zauna. To amma saukowa hannun da na yi nan ne mutane ke cewa wai kamar ture shi na yi. Kamar in kan lura dambe na da Alasan na Katsinan nan da mun kai da na buge Alasan. To kamar haka nan ne ma damben nan. To amma gani ke ma hannuna ya ma fi sauka saman jikin Alasan bisa ga jikin Dogon Messi. Saboda ni wajen zaro hannuna ne, saboda riƙe da shi nike, ko da na buge shi riƙe da shi, wajen zaro hannuna ne ya kwaɗi, amma ya ce wai ture shi ne.
Na Dogon Messi ke.
Eh, ya ce ture shi ne.
Masu kallo, za ku ci gaba da labar mu akan wannan lambar waya 09128784533. Masu kallon mu, 09128784533. A wannan lambar waya za ku lalube mu kafin mu karkare wannan shiri. Dogon Messi, bara mu dawo batu na Autan Mamman. Yanda Autan Mamman ya ce ka shigo jan layi, kuma ana ganin kamar kai da Bahagon Alkawaji dai a yanzu a ɓangaren Gurmada babu wanda suka shigo jan layi kamar ku ɓangaren Jamawa. Dan ana ganin ku ne wanda kuka buge sarki wanda yake musamman a Jamus, Ali Kanin Bello yana da cikin ɗan damben da ake ji da shi. Gashi kun zo kun masa kisa, kai kai masa a Katsina, Bahagon Alkawaji ya masa a jihar Nasarawa, kuma ya sake masa a jihar Nasarawa. Wannan batu Na jamawa da suke ko kuma na wasu ɓangaren 'yan dambe kamar irin su Autan Mamman baya firgita ku?
Ali kenan. Ali, duk wanda kike ji wai ana magana akan dambe wai a hirgita shi ko ai, to ai kaga ba dan dambe ba ne. Ni duk maganganun da suke faɗi ni ba za su firgita ni ba, saboda ni yanzu haka fitowa na yi dambe, na fito ba wai wasa ba. Ka gani? Na zo Maraba, na je Katsina, yanzu kuma na dawo Maraba. To kuma yanzu haka a Maraban ma na zo ne zan ɗiba ma kaina ko irin wai sati 2 ko guda zan je Kano. Ko bai zo ba, ni zan je Kano, na ɗauki wannan Zan bi shi in Allah ya so yadda zan bi shi.
Za ka ba Autan Mamman ɗin?
Kamar yadda ya buƙata zan bi shi. Zan je can inda yake, ba yana ta shi yana nuhi yana ya samu jan layi ba ko? To duk wanda ya samu jan layi a Jamus ya riƙe, ko a ina yake, in ba zai iya zuwa inda muke ba, mu za mu ko ba bai je ba, ko waye, ni zan iya tattaki in ta inda yake.
Kusan na san kana jin batutuwa ko kuma kana kallon yadda Bahagon Alkawaji yake salon dambensa. Wasu da yawa suna kallon Bahagon Alkawaji ɗan dambe ne mai hannu na kisa, amma yana da tsoro. Saboda abin da ya sa mutane suke cewa yana da tsoro shine lokacin da za a haɗa ka dambe, a lokacin da za a haɗa ka dambe sai ka ce ba ka yi, sai lokacin da ka ga dama za ka yi dambe. Ya kuke kallon irin wannan batu na mutane suna zuwa kunnen ku akan Bahagon Alkawaji?
To kaga ai tun da ya zo kunnen ku, ai mu ma za mu ji. A ko da ban jiya ba, ai yanzu ka faɗi. Sannan masu faɗin Bahago matsoraci ne ko menene menene dai, duk ƙarya ne. Matsoraci dai baya taɓa zama gwani. In dai har ka ko menene kake nema duniya, in dai tsoro kake ji, to ba za ka taɓa samun shi ba. Saboda haka shi Bahago ba matsoraci ba ne. Duk matsoraci baya taɓa dambe da Ali Ƙanin Bello. Sannan har ya ni har ya sa har ya ma ya nemi sa'a ma wai har ya buge ba Ali Ƙanin Bello. To kaga duk maganar da suke faɗi, sannan in don hannu kisa ne, Bahago na da hannun kisa. Kawai dai komi tahowa yake yi. Ka san za ka zo wani bi za ka zo ka yi dambe ka ɗauki mugun nuhi, Allah bai cika ma ba.
Wasu da yawa
Wani bi kuma za ka zo kana dambe ba a yadda ba ka yi tsammani ba, za ka zo kuma ya baka haɗin kai da kake so.
Wasu da yawa suna kallon Bahagon Alkawaji a matsayin duk wanda zai dambe, duk sanda zai dambe sai an ga ya koma yana ta kiraye kirayen waya. Wannan ne yasa mutane suke ta alakanta shi da baya yin dambe sai sanda aka ce je yayi.
To ai wannan wanda ake kira, wanda ake azama dambe, kawai ya ɗaura hannu ne ya shiga hilin dambe ba tare da ya kira gidansu ba, ya faɗa mai gashi nan zai yi dambe, ko a ɗan taya shi da addu'a ko wani. To ai wannan duk neman taya shi da addu'a ne, ba wani abu ba ne. Wannan duk ba tsoro ba ne. Don an sa ma dambe ka kira gida ka ce an sa ma dambe da wani, a ɗan taya ka addu'a, to ai ba wani abu ba ne. Shi ma ai yana iya yin shi, to wannan ba ai ba an hana ma ba ne.
Ai ana ganin da yawa sanda akwai lokacin da Bahagon Alkawajan aka ce ga masu kiran waya nan mun fara samu kai tsaye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Muna tare da kai kai tsaye.
Ina tare da Ali Muhammad.
Kana tare da Aliyu Muhammad, kana tare da Sangon.
Ina godiya ga Ali Muhammad.
Kana kallon mu kai tsaye? Kana kallon mu kai tsaye ne?
Ina kallon ku kai tsaye.
To me kake da shi, wanne batu kake da shi akan Sangon?
Abin da nake tsaye da shi.
Muna jin ka, Sangon yana jin ka. To halin wato wayar tafi da gidanka, halin na'ura ta yanke. To Sangon, muna gab da karkare wannan shiri. Kamar yadda na gaya maka, sau da yawa shi Bahagon Alkawaje idan ya je ya shiga wannan kiraye-kirayen waya, akwai lokacin da kuma sai ya ce ba zai ba. Ana ganin kamar in gidan ne aka ce kai yayi sai ya ƙi. Maimakon in ka kwatanta irin su kai dambanka, in ka kwatanta irin damban su Sarki Garkuwan Cindo, za ga duk sanda makaɗa suka haɗa su kawai za su yi, bayan sun je suna wani kiraye kirayen waya. Me yasa Bahagon Alkawaje bai ɗauko irin wannan salon ba?
Ka san kowa da yanayin rayuwa ta yi. A rayuwa yadda Allah ya yi mu daban-daban, kuma haka muke daban-daban ɗin nan. Babu wanda yake wai ya ce wai gashi kamar zuciyarka da wannan ai duk ɗaya ce, ba zai yiwu ba. Ka gane? Duk yadda kake kai kana taƙama ba kana abu ko babu komai, to shi yana gani kamar bai iyawa sai ya kira gida. To shi ne kawai.
To assalamu alaikum. Assalamu Assalamu alaikum. Eh, muna tare da kai.
Nake so a gare ka kawai ka za su haƙuri ya haƙuri, amma wannan kisa ba magana kisa ce kawai ta ba kawai kisa ne in ga da kisa.
Eh, za ka faɗi sunanka da ɓangaren da kake goyon baya a harkar dambe.
Eh, sunana Shamsuddin Sani.
Shamsuddin. Shamsuddin daga wanne jiha?
Ina kira na daga jihar Kebbi.
Daga Jega ta jihar Kebbi.
Jihar Kebbi.
To ka ce kisan da aka yi da Dogon Messi wa Sangom ya haƙura, kisa ce kawai.
Gaskiya kisan da sun bai
Kisan da Dogon Messi ya masa ko kuma kisan da Sangom ya masa, kisan da Sangom ya wa Alƙalin Bello? Kisan da Dogon Messi ya masa? Kisan da Dogon Messi ya masa kake batu? To muna godiya. Kace me sunan? Shamsuddin ba? To muna godiya, Shamsuddin. To ka ji Sangon abin da Shamsuddin ya ce, wai kai haƙuri kawai, kisa ce.
Maganar da yake dan kisa ta da shi.
To me zaka ce ga Shamsuddin da Sangon? Ka ji abin da Shamsuddin ya ce daga Jega.
Eh to mai gida, ina godiya sosai, ina godiya. Ai ka san mu mai gida mu masu tawakkali ne. Haka tunda an riga an tsara abu haka, mu ba za mu iya cewa gashi gashi ga, kawai mun rungumi kaddara, kaddara ce. Sannan ku kwantar da hankalinku, in dai ta ƙara haɗawa da yadda Ubangiji zan nema fansa kuma zan samu. To sannan maganar da muke akan Bago Ali Kawoje, kamar yadda na faɗa ma, shi ba zai iya yi, yana ganin ba zai iya yi ba sai ya kira gida. Inda sa'a ya yi, in babu sa'a ya bari. Ka gane? To
Me yasa baya kundin bala yayi kamar ta sauran yan dambe? Ina kamar na kullum ina kwatanta maka irin Sarki Garkuwan Cindo, shi duk ko da bai zo da abin ɗaura hannu ba, kara kenan, daga lokacin da muka suka taso shi zai karɓi kara a hannun wani abokin damben sa ya je ya yi dambe.
Kamar yadda maganar da ya yi ma, ai na kalli hirar da kun kai. Ya ce ma wani rawan da zai yi ya samu kuɗi, wani in ya yi ta kashi ya kashe.
Duka zai sha.
Eh? To ai shi ne kamar yadda kake gani ya yi kundin bala ya yi kamar yadda su Garkuwa ke yi. To kaga shi tun da har bai saba ba, shi kaga yana iya zama to mai wani abu a gare shi. To amma yadda yake yi ɗin nan kuma kaga wani kuma yana gani kamar yana haka nan kuma zai zanto wani abu a gare shi. Amma dai a rayuwa babu wanda ke yin addu'a iyaye. In dai iyayenka ne za su yi ma addu'a, to ba za ka ƙi addu'ansu ba. Sannan addu'a iyaye addu'a ce karɓaɓɓa, duk da sun kai zai kama, ko da baka samu abin da ya kamata, to amma za ka ga kuma ya kusanto ka.
Haka yake.
To haka rayuwar duniya da shi yana abun gan shi ne sai da sanin iyayen shi.
Sangon-
To haka ko babu wanda kuma zai canza mai rayuwa ta yadda take.
Sangon, bara mu karkare shirin nan da kamar yadda na ce kana ga ka a jihar Nasarawa a wannan gidan dambe da Ɓamɓarewa, ka zo ajo wanda za a yi ranar Ladi a ajan wato Awilo ko?
A wilo ba.
Wai wasan gwam yake so a yanzu ta haɗa shi a wannan ranar Ladin nan?
Ali, kai ka sani ni yanzu ban cewa ga wanda nake so, duk wanda ta haɗa. Ka san an ce Hausawa sun ce duk abin da lauje ya kama haki ne. To ni haka nake yanzu, duk abin da an ka kai, ko ƙaramin yaro an kaɗa ni a Jamus, lahiya lau ne za a ɗaura a yi. Ni yanzu babu wai wanda zan hito in ce gashi wai a haɗa ni. To gani kai waye zan hito in ce yanzu a haɗa ni da shi wanda yake ina gani kamar wai dambe da shi nake so yanzu. A Jamus dai yanzu, right ɗin Jamus, akwai wanda ban yi dambe da shi ba. Daga waɗanda na buge ne sai waɗanda suka buge ni, sai kuma waɗanda mun yi dambe da su ba wuya ba daɗi. To kaga ko babu wanda bai san wani ba a cikin mu.
Sangon, bara mu karkare wannan shirin da tambayar da na taɓa Bagon Alkawoje, bara in jeho tambayar kanka. Eh, Sangon.
Ina jin ka.
A matsayinka na ɗan dambe, idan ka kalli ɓangaren Jamus, wane ne wanda Sangom zai kira mutum uku wanda Sangon ma yadda in ya taka dambe da su yadda 'yan dambe ne?
Ali, gaskiya ni a nawa gani duk wanda ka taka da shi ɗan dambe ne, tunda babu wanda zai tsaya Ka kawo duka bai kauce ba, ko kuma babu wanda zai tsaya kawai ka rinka dukan shi. Babu shi.
A'a, ka san dambe, a dambe akwai gwani wanda za a ce lalle wannan gwani ne.
Gwanin kenan.
Eh, wanda ka san cewa wannan, misali yanzu bari an ce Sangom.
Kar ka tsaya.
Ai Sangom a Gurmaɗa yanzu dole za a ce Sangom ɗan dambe ne a Gurmaɗa. Misali kaga ba za ka iya haɗa da wasu 'yan dambe wanda kila ƙarfin su ma bai kai su kama wani ba. ko kuma damben.
To kamar yara Kamar yara kenan.
A'a, gwaninta daban, yarinta daban.
Yawa, to ko a cikin magonintan ma yanzu waɗanda ake ji da su Jamus dai yanzu. Kaga ayi kullum Autan Mamman, Alasan, Jiniyo Ramadan, Ali Kanin Bello bai gidan babban kenan ko? Su kenan yanzu dai in dai suna. To haku duk cikin su babu wanda za a ce wai ba gwani ba ne, ko kuma a harkar dambe babu wanda za a ce wai ba gwani. Ko wani su yana iya bakin ƙoƙari ne da ka iya zai iya yi, shi ma haka zai iya yi. Kaga to mutum ba tsayawa za ka yi ka duke shi ba, ba tsayawa za ka iya duke ka ba. Kaga ko ai gwani ne, kai ma gwani ne, tunda kowane ku yana mai hissai.
Yanzu za mu ce Sangom ya shigo jihar Nasarawa da shiri na fafata yaƙin hannu.
A ni na shigo wallahi, ai ni duk inda da na taho dambe ta taho. Ni da na taho dambe ta taho da yadda Ubangiji, ni kan babu wai wani fargaba ko wani abu. Da na riga na haɗa guri to dambe ce kawai. Babu wani ba sani ba su abu kawai.
To masu kallon mu, Sangom kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu a wannan rana kuma ta Talata. Da haka masu kallo, kamar yadda ku gani, ga Sangom a jihar Nasarawa a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya, wanda ya zo ajo ne na Awilan Gurmaɗa wanda za a yi ranar Ladin nan a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban.
Sannan masoyana na faɗin Najeriya ga baki ɗaya, kudu da arewa da Gurmaɗa, duk wanda ya san a cikin waɗannan maganganun da na faɗi na faɗi wadda ba daidai ba ko kuma na zagi wani ko wani abu, to da Allah ya kira Ali ya faɗa mai gashi gashi, zan iya bashi hankuri ko wane ne in ya ji kaman an sa zagi ko wani abu a cikin maganganuna. To Allah in ya jiya ya kira Ali ya faɗa mai, ni kuma ya zo ya faɗa min, zan bashi hankuri. Ba wani abu ne, saboda mu ba mu yi sai da ku, ku kuma ba ku yi sai da mu.
Wannan haka yake.
Kaga kowa na taimakon wani. Mu a gare ku muke samu, ku kuma a gare mu kuke kallo kuna nishaɗi. Saboda duk an ka ce ma harkar wasa ga dai wasa yanzu babu inda zaka ce wai baka da masoyi.
Ko ɓangare.
Kudu da arewa, kowane Ɓangare kana da masoyi. Mutum ko baya son ka ba zai iya yi abun da ba Allah bai saka ba, abun da Allah bai ma ba.
Haka yake.
Kaga ku a ko ina kana da masoya. Kawai dai lamari wasa ne ake yi, kuma wasa ce ta gaji haka, saboda duk abin da aka yi ba a dan sa adawa a ciki.
Ba ma ya kyau kamar musamman dai wasa.
Yawwa, abun ba zai yi kyau ba. To shine, amma wai ba wai ana abun gaba ne ana nuna wani abu, a'a, kawai dai ana abubuwa ne saboda wasa ta yi kyau.
Ba ana nuna abun ko mutuwa ko rai ba ne.
Yawwa, ana ne saboda haraka abubuwa yayi kyau da ake so. Shine kawai, saboda dai yanzu a Gurmaɗa dai Jamus in ya kashi Gurmaɗa zai a Gurmaɗa ma akwai wanda zai mai liƙin kuɗi. Saboda haka ko Gurmaɗa ya kashi Jamus, a Jamus ma akwai wanda ke mai liƙin kuɗi. Saboda haka kaga duk mun zanto ɗaya. Sannan masu dambe waɗanda suke tayar da fitina akan dambe, dambe ba harkar faɗa ba ce.
Gaskiya ne.
Dambe neman abinci ne, da kai da abokinka neman abinci kuka yi. To kaga bai kamata ba a ce kuna faɗa, ka tadda faɗa akan dambe, bai dace ba. Kawai dambe tunda dai duk yadda kun ka tadda faɗan ne, idan kun kai ta dai za ku zama abokai, ko ba kai mai magana shi zai iya ma magana.
Haka yake.
Saboda haka duk mu abokai muke, kamar iyalan gida guda ne mu gabaki ɗayan mu. Saboda haka duk Allah duk ƴan wasan mu da miye da miye, da Allah kowa. Sannan ba magana zara ba ko wani abu. Yaro in ka san baka ima mutum kaka kama shi ka nuna zara. Zara ba abubuwa, saboda ba komai ake ji tsoro ba. Mutum ya zo ya buge ka, ka yi rauni, kaga ya nakasar da kai, ya hana ma, watakila ana kallon gaba za ka zan wani abu. To kila ya zo ya ma rauni, to idan rauni ya kama ka har ka kai da ya ka kai matsayin da ya kamata da kai, to ko yaushe aka taɓe ka wajen nan zaka iya faɗuwa. Ka ko baka tsina ma wani abu a rayuwarka ba.
Haka yake.
Saboda haka mutum yaro ka kama wanda kake imma.
Daidai kai.
Kai ma duk yadda kowa dai ya kama wanda yake imma. In an haɗa ka da mutum baka in mai, ka bashi, don ka ba wani ɗan dambe respect ba wani abu ba ne. Saboda rayuwa ce, kowa dai ba wai har ka faɗa ba ce. Don ka ce wannan baka dambe da shi, ba wai bai nuna wai da cewa wai a'a tsoro ne ko ne. Akwai abun da ake kallo, zumunci. Saboda kamar yadda ni nace, kaga ban iya dambe da Autan Ɗan Bunza.
To hako ba za a iya cewa wai tsoron Auta Ɗan Bunza nika ko wani abu ba.
Haka yake.
Kawai dai akwai zumunci ne, saboda komai na rayuwa akwai wanda kake jin kunya ne.
Haka yake.
Eh? Kamar yanzu Ramadan, duk sanda zan kalli Ramadan, wallahi in na kalli Ramadan an tadda kiɗi Ramadan, sai idanuna sun kawo hawaye saboda ina tausayin Ramadan, ina jin Ramadan kamar yadda gida guda muke da ni da Ramadan. Ina jin tausayin Ramadan.
Gaskiya ne.
To kaga duk illan harkar zara, duk illan harkar hawa zara ne.
Wannan haka ake son ɗan wasa ya
Komai kake yi a hankali a hankali a hankali a hankali za ka samu yadda kake so. Mutum ko tun kana ƙarami kana jin duk tashin da zai yi, kana bibiya ne sannu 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 sannu, sai ka kai babin da bai imma.
Har Har ƙarfin ka ya kawo.
Sannu sannu za ka kai babin da bai imma. Za ka zanto ko kana kama shi ba zai yi ba saboda ka yi ƙarhin shi. To amma kana cikin yana cikin lokaci ne, kai kuma kana ƙarami, don kaga ka ɗan yi girma ka ce wai ka kama shi. To in yayi ma rauni, kaga kai ya nakasa ka gaban Allah. To saboda haka duk Allah, duk ƴan wasan mu kudu da Gurmaɗa da Jamus, duk Allah, babba da yaro, kowa ya san bai imma wani, da Allah kai ya kama shi.
Da Wannan haka yake.
Ba wai don ka ba ɗan dambe respect ba wani abu ba ne. Don ma ka ba shi respect, zai kai matsayin da yake kana in mai a haɗa ku kuma za ka yi duk cikin respect ɗin da za ka ba shi kuma za ka yi. Ba wai wani abu ba ne.
Wannan haka ne.
Amma dai kawai hawan zara, da Allah a bari. Sannan masoya na faɗin Najeriya gabaki ɗaya, ina kowa fata alkhairi na ko ina da ko ina, ina kowa fata, ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba. Sannan da Allah ku taya mu da addu'a, ku taya mu da addu'a dai gaba kamar yadda kun ka saba, mun san kuna yi. To Allah a rinka taya mu. Sannan duk wanda waɗanda suke kallon mu suke taya mu da mu ma muna godiya 100%. Sannan Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zaman tare.
To Sangon, muna godiya. To kamar yadda kuka sani masu kallon mu dai, ga Sangon a jihar Nasarawa, kuma ranar Ladi zai fafata wasa. Don haka a kamar kullum, kamar yadda aka sani dai, sunana Ali Muhammad B Salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.